Irin wayannan hadisan, kamar hadisin da za a ce annabi yana fitsari a tsaye.
Ya hayyu ya qayyum.
Auzu billahi.
Ya hayyu ya qayyum.
Yanzu mutum ya auna mahaifin shi, sai a ce ai mahaifinka yana, mun gan shi ɗazu a bakin kasuwa yana fitsari a tsaye.
Mm.
Da Allah mai mutum zai ce an mishi?
Inna lillahi. Walaƙanci.
To amma ka jingina ga annabi, haba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk irin wayannan sai ka duba wannan abun an faɗa an ce ma'aiki ya yi, ya rage darajar ma'aiki ne ko ya ƙara darajar ma'aiki?
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani hadisi wallahi Malam Abubakar da yake nuna rage darajar ma'aiki to ba hadisi ba ne.
Mm.
Domin babu wanda ya fi ma'aiki kamala.
Mm. Gaskiya. Gaskiya.
To yanzu mahaifin mutum ma, ko kuma an tara na jiran ɗaurin aure kan a fara, sai ce da Allah ina zuwa na kama, sai a kamo mai buta.
Mm.
Kuna hangen shi a bakin katanga sai ya buɗe babban riga a tsaye.
Gaskiya.
Da Allah ya za a ɗauke shi?
Kai ba kamar na mutumin ba gaskiya.
To sai a ce wanda ya fi kowa a cikin halittar Allah ya yi haka? Malam Abubakar.
Mm.
Annabi?
Kai Allah ya rufa mana.
Ko a cikin wane littafi aka ga wannan, kuma ko waɗanne malamai ne suka yi magana akan ingancin wannan abu, in an kwatanta da muru'a mutuncin annabi, to lallai wannan magana bata inganta ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alheri.